To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasi da za mu yi muku wani ƙarin bayani yau akan NYF. Shin da gaske NYF sun fara approving ba tare da kai training ba? Mutane suna ta min wannan tambayar, shi ya sa ne wannan bidiyon saboda na sanar da ku gaskiyar magana. Maganar gaskiya, NYF ba sa approving ba tare da sun yi ma training ba. Saboda duk wanda ka ji na gaya maka wannan magana, za ka ji labari ne ya ɗebo su daga wajen wani wanda maybe ma bai san ya tsarin abin yake ba ya faɗa. Saboda ko da shi misali ina ganin gayan tunaninsa ne ya ƙare ko kuma haƙurinsa ne ya ƙare a kan ya ga an turo masa da invitation training ɗin, ba a turo masa ba, shi yasa ya fitar da wannan bayanan. Kuma wannan bayanin za ka ga ba a Twitter aka same shi ba, a yanar gizo-gizo ake samun sa kamar Facebook, irin su Facebook ɗin nan, amma ba a tweeting ɗinsa aka same shi ba aka samu wannan bayanin. Dalilin da isa ma ne wannan bidiyon kenan, saboda na gaya muku gaskiyar magana, wannan magana ƙanzon kurege ce, ƙarya ce. In kana buƙatar wani information akan duk wani employment na Najeriya, kai ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, wacce da zarar mun ɗora sabon abu za ka gani. Duk wani bayani na gaskiya ko na ƙarya za mu sanar da kai. Mun gode. Don haka a kiyaye da waɗannan bayanai na rumors da ake ji daga bakin mutane. A ci gaba da haƙuri da kuma jira har zuwa lokacin da Allah zai sa a samu training. In kuma akwai wata hanya da ta zo wacce mutum za a iya samun hanyar da za a turo maka da wannan training ɗin, za mu ɗora muku shi akan wannan YouTube ɗin in Allah ya yarda. Mun gode. Ku ƙoƙari ku yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa su ma su ji su saurara su ƙaru.